Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na labaran ƙirƙira wadda One Arewa TV ya ɗauki nauyin kawo muku. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Kuskure Ɗaya Tak, wadda Asma'u Muhammad Inuwa wato Husna ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai inda take cewa, kuka nake yi sosai sakamakon ƙarar bugun ƙofar da na ji ya ƙaru. Kacaniyar ture shi nake yi da gaskiya, amma na kasa. Wani ihu muka ji an kurma, wa idanuwanmu za su gani in banda maman Amira? A nan muka tsaya, yanzu mu ci gaba. Ai ban san sanda baban Amira ya ɗaga ni ba, sai ganin sa ne yana saka jallabiyarsa. Kafin na yi wani yunƙuri na ji an shaƙo ni. Buguna ta shiga yi ta ko'ina, ni kuwa in banda ihu babu abin da nake yi, dan ji na yi tamkar tana shirin raba ni da raina. Wurgo ni waje ta yi, ta sa makullin ƙofa ta rufe baban Amira a cikin ɗakin, sannan ta yo kaina ta ci gaba da duka kamar Allah ne ya aiko ta. Baban Amira da ke rufe a cikin ɗaki na ji yana faɗin, haba Ƙudurat, kin haukace ne? Kin haukace ne za ki riƙa dukan 'yar mutane haka? Idan kika kashe ta jinki doka za ta ƙyale ki ne? Ba tare da ta daina duka na ba, ta ba shi amsa, kai ma ka yi min shiru munafiki, kai ma ina nan zuwa kanka ba ƙyale ka ne ba. Barin gama da wannan tsinanniyar yarinyar tukunna. Cikin gurɓatacciyar Hausarta ta yi maganar kasancewarta ba Bahaushiya ba. Daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba, sai farkawa ne na ganni kwance, ga mutane sun kewaye ni, kowa da irin kalaman da ke fitowa daga bakinsa. Wasu zagin maman Amira suke kan abin da ta aikata min, yayin da wasu kuma ke ganin ai abin da ta yi shine daidai. Wasu kuma kalmar la'anta da tsinuwa kaɗai ke fitowa daga bakinsu zuwa gare ni. Wasu hawaye masu ɗumi suka gangaro daga idanuwana waɗanda suke a runtse. Ji ne an ɗago ni daga kwance an miƙar da ni tsaye. A hankali na buɗe idanu na ga wani dattijo ne cikin dandazon mutanen da suka taru don baiwa idanunsa abinci ke riƙe da ni. Bai ce da ni ƙala ba, haka nan ni ma ban iya ce da shi komai ba. Ya fara tafiya, ni kuma ina biye da shi. A ƙofar gidanmu na ga ya tsaya yana ƙwanƙwasa ƙofar wacce take a rufe gam. Ya jima yana ƙwanƙwasawa kafin muka ji alamun tafiya. Idanuna a rufe yayin da hawaye ke ci gaba da kwaranya daga idanuwana. Na ji muryar babanmu yana cewa billahil azim wannan sheɗaniyar ba za ta shigar mini gida ba. Ka ji na rantse. A taƙaice dai maganganu masu zafi babanmu ya gaya ma tsohon nan, wanda har hakan ya sa shi ma ya yi zuciya ya tafi ya bar ni a tsaye a nan wajen, bayan ya rama dukkanin maganganun da babanmu ya yaɓa masa. Ina nan tsaye a gun na ji muryar babanmu a karo na biyu, tunda irin rayuwar da kika zaɓar ma kanki kenan, to hakan yayi. Ba kuma zan hana ki ba, amma ina son ki sani cewa ba a gidana zaki ba. Daga rana irin ta yau, ki sa a ranki cewa baki da kowa a duniyar nan. Ki ɗauka cewa dukkaninmu mun riga da mun mutu, ke kaɗan ki kika rage. Ki tafi duk inda zaki je, amma ina roƙon ki dan Allah, ko kuma na ce gargaɗinki, da kada ki kuskura ki ƙara ko da minti ɗaya a ƙofar gidan nan. A yanzu babu wani abu da na tsana a duniyar nan sama da ke Lubabatu. Ina so ki yi nesa da ni da duk wani dangina. Idan har kika je wajen wani nawa, Allah ya isa ban yafe miki ba. Ya ƙarasa maganar cikin raunin murya tamkar ta mai yin kuka. Ko da yake ga dukkan alamu ma kukan yake, amma ban tabbatar da kasancewar hakan ba har zuwa wannan lokaci idanuwana a rufe suke. Ƙarar rufe ƙofar da na ji gwaram shi ya dawo da ni cikin hayyacina. Durƙushewa ne a wajen na saki wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ba tsammani na ji saukar ruwan sama a jikina. Nan da nan jikina ya ɗauki ɓari a dalilin iskan da ke kaɗawa. Gashi babu wata suturar arziki a jikina, don kuwa siket ne kawai a jikina, irin wanda ake sawa ta cikin nan. Shi ne aka jawo min shi har saman ƙirjina. Dan ba ni ce na ja ba, haka kuma ban san sanda aka jawo min ɗin ba. Wani tsawa da aka yi ya sa na yi matuƙar firgita. Na daɗa takurewa waje ɗaya. Jikina babu inda baya rawa. Jin da na yi alamar an taɓa ni ya sa na daɗa firgicewa. Na buɗe baki da niyyar in kurma ihu, na ji an toshe min bakin. Walƙiyan da aka yi shine ya haskaka mani fuskar mutumin da ke riƙe da ni, wanda ko ba kowa bane illa ya Munir. Nan da nan tashin hankalin da nake ciki ya ƙaru. Shh, ki nutsu, babu abin da zan yi miki. Cikin dasasshiyar murya na amsa masa da to.
A hankali ya tura ƙofar ɗakin da yake, wato ɗakin ya Abdul, muka shiga. Jallabiyarsa ya wurgo mini kan fuskata ba tare da ya ce da ni ƙala ba. Ni ko kasa motsawa na yi. Tsayawa na yi ina jiran umarni daga gare shi kan me zan yi masa da rigar. Ke! Ya faɗa da ɗan ƙarfi. Na ɗago muka haɗa ido ya dalla min harara. Na yi maza na sadda kaina ƙasa. Ɗauki rigar ki saka, ya faɗa da sanyin murya tamkar ba shi ne ya yi magana ɗazu ba. Miƙewa na yi da rigar a hannuna na shige bayan gidan da ke cikin ɗakin don sakawa. Kun ji ne da wani iya yin ko? Wacce aka kama da wani ƙato mintoci kaɗan da suka wuce, wai ita ce a yanzu ba za ta iya canza kaya a gaban wani ba har sai ta ɓuya. Lokacin nan fa daga ni sai siket ko kaya babu a jikina. Haka dai na shiga na sanya rigar na fito na takure a inda nake zaune tun farko. Ina nan zaune ya Munir ya miƙe ya canza kaya izuwa na bacci, riga da wando. Ya haye kan katifa ya yi kwanciyarsa game da hura fitilar kendir ɗin da ya haskaka ɗakin ba tare da ya ce da ni ci kanki ba. Na jima zaune a wajen kafin na samu na sa haƙarƙarina a ƙasa, wato na kwanta. Ba sai na faɗa muku ba, kuma kun sani a wannan dare ni da bacci kan mun yi hannun riga, wato mun raba jiha. Kamar yadda na kwana ban yi bacci ba, kusan hakan ne ta kasance da ya Munir. Lokaci zuwa lokaci nakan ji yana sakin tsaki da kuma wasu ƙananan surutai da ba jin me yake faɗi nake yi ba. Wannan kenan. Da asuba ina jin kiran sallah, amma sai da ya tashe ni yayin da shi kuma ya wuce zuwa masallaci. Wani zanin da suke yin guga a kai ya bani na yi mayafin sallah da shi, amma tsabar madaran mugunta fa da daddare ko ya bani ya ce in rufu, duk da ko irin sanyin da ake yi.
Ga sanyin ƙasa da nake kwance, ga kuma na ruwa. Ga kuma na ruwan sama da aka yi. Bayan ya yi sallar asuba ya dawo ya ci gaba da baccinsa. Sai da rana ta ɗaga sosai sannan ya tashi. Bokiti ya ɗauko daga bayan gida ya fita. Jimawa kaɗan sai gashi ya dawo ɗauke da shi a cike da ruwa. A kan idanuna ya yi wanka ya kintsa ya ɗauko koko da ƙosansa ya yi karinsa cikin kwanciyar hankali. Har zuwa wannan lokacin bai ce da ni uffam ba, haka ni ma ban ce da shi ba. Sai da ya maida kwanukan cikin gida ya dawo sannan ya ce da ni, ke baki iya gaisuwa ba ne? Bayan ya kawo wata ashariya ya watsa min. Cikin disasshiyar muryata na shiga gaishe shi, amma ko amsawa bai yi ba. Zuwa can ya ce da ni, yanzu ke Liba irin rayuwar da kika zaɓar wa kanki kenan ko? Faɗa min me kika nema kika rasa a gidan nan? Me wannan ɗan iskan mutumin ya ruɗe ki da shi da har ya sa kika amince kika saida mishi da mutuncinki? Nan da nan idanuna suka cika da ƙwalla. Na buɗe baki zan yi magana ya dakatar da ni. Ba ki da abin da za ki faɗa mai amfani a yanzu. Wallahi na tausaya ma rayuwarki Lubabatu. Yanzu ki duba ki gani, saboda baƙin cikin abin da kika aikata, innarki na can a asibiti cikin halin rayuwa ko mutuwa. Dam! Na ji ƙirjina ya buga. A ruɗe na shiga jero mishi tambayoyi kamar haka. Me ya same ta ya Munir? Yaushe aka kai ta? Yanzun ina? Ban kai ga ƙarasawa ba ya katse ni cikin ɓacin rai. Da kin damu da ita, da kin damu da ita ne, da kin damu da ita ne da har kika je kika aikata abin da kika san zai ƙuntata mata. Hawaye wasu na bin wasu ina sharewa. Na dube shi a marairaice na ce, don Allah ya Munir ka taimake ni ka kai ni na ga innata. Wallahi a karo na biyu ya sake katse ni ta hanyar in kai ki ki ƙarasa ta ko me kike nufi? Kina sane da cewa a yanzu babu wani abu da innarki ta tsana sama da ganin ki ke Lubabatu. Wai ko kin manta da abin da Baba ƙarami, yana nufin babanmu, ya faɗa miki ne a daren jiya? Ban ce da shi ƙala ba ya ci gaba da bayaninsa. A jiya da na ji hukuncin da Baba ƙarami ya yanke a kanki, sai na ji hakan ya yi min daɗi. Amma kuma daga baya sai na ga rashin dacewarsa. Kuma na san cewa
idan Baba babba, wato
babansu, ya ji tabbas abin ba zai mishi daɗi ba. Wannan ya sa kika ga na fita na shigo da ke ɗakin nan, ba wai don wani abu ko kuma wai don kin ban tausayi ba. Ko kaɗan ke ba abar tausayi ba ce. Yanzu zan je na sanar da Baba babba dukkanin abin da ke faruwa, don na san shi kaɗai ne zai iya sa Baba ƙarami Ya sassauta kan hukuncin da ya yanke miki. Zan kulle ki ta baya idan zan fita. Idan har kika kuskura kika yi wani abin da zai sa a san cewa da mutum a ɗakin nan, to ke kika sani. Ni Munir babu abin da ya shafe ni. Ya ƙarashe maganar cikin nuna halin ko in kula. Yana fita na ji wani kuka mai ƙarfi ya zo min. Na kai hannu na toshe bakina. Yau na ga ta kaina ne. Menene ribar abin da na aikata wanda gashi a sanadiyyarsa uwa da uba waɗanda su ne suka yi sanadiyyar zuwa ta duniya, a yau an wayi gari daidai da fuskata ba sa ƙaunar gani. Na tuba, na tuba Allah, na tuba. Bayan kamar awa ɗaya da tafiyar ya Munir, sai gashi ya dawo cikin yanayi na tashin hankali. Taso, taso, taso Lubabatu, taso mu je. Inna ta farka kuma babu abin da take ambata sai sunanki. Tana cikin wani hali. Likitan da kanshi ya ce a je a taho da ke. Daga ni sai jallabiyar da ke jikina sai kuma zanin da ya bani na
rufa a kaina muka nufi asibiti. Munir, ina ka samo wannan shaiɗaniyar? Kuma menene fa'idar kawo ta nan? Tuni idanuna suka cika da ƙwalla. Jikina in ban da ɓari babu abin da yake. Sai ƙanƙama Umma na yi wacce tun zuwan mu ta tare ni tana kuka. Umma ta buɗi baki da niyyar yin magana, Baba ya tare ta ta cikin ɓacin rai. Kada ki ce komai cikin maganar nan, idan kuma ba so kike kima in saɓa miki ba yanzun nan. Masifa sosai ya dinga yi ma Umma, wanda har sanadiyar hakan mutane suka fara taruwa ana kallon mu. Sannan ya maido da duban shi gare ni, ya daka min tsawa, ke wuce ki fice daga nan tun kafin in. Bai kai ga ƙarasawa ba, muka jiyo muryar Baba babba. Babu inda za ta je. Wai Musa kuwa kanka ɗaya kuwa? Gaba ɗayanmu muka mai da hankali gare shi, yana ƙarasowa inda muke yayin da Iro ke tsaye, yayin da ya Iro yake take masa baya. Yana ƙarasowa dukkaninmu muka durƙusa, ciki kuwa har da Baba. Bai amsa gaisuwar da muke yi mishi ba, ya dubi babanmu ya ce, Musa mu je gefe, ke kuma Zainabu wato Umma ƙarasa da ita cikin ɗakin. Kallo ɗaya na yi wa cikin ɗakin na sadda kaina ƙasa, sannan kuma na kasa ƙarasawa jikin gadon da inna ke kwance. Yaya dai Lubabatu, ki ƙaraso daga ciki mana, muryar Umma ta daki dodon kunne na. Ganin bani da niyyar motsawa ya sa Adda Aisha wacce ke zaune a gaban gadon ta taso ta riƙo hannuna. Bata ajiye ni ko ina ba sai kan kujerar dafta da ta tashi wanda ke jikin gadon da inna ta ke kwance, sannan ita da Umman suka yi waje. Tunda na zauna a wajen ban ko ɗago kaina ba, in ban da wasu zafafan hawaye babu abin da ke kwaranya daga cikin idanuna. Ji na yi an saka hannu an tallafo fuskata, wanda kuma na san ba kowa ba ne ya yi haka face innata, tunda mu kaɗai ne a cikin ɗakin. Har zuwa wannan lokaci babu idanuna, har zuwa wannan lokacin kuwa idanuna a rufe suke. Lubabatu, buɗe idanunki ki kalle ni, ta faɗa cikin rarrauniyar murya irin ta marasa lafiya. Ba zan iya ba, ba zan iya ba inna, na faɗa cikin shashshekar kuka. Duk abin da kika ga ya samu bawa, to dama can ƙaddara ne daga wajen Ubangiji. Na ɗauki abin da ya faru a matsayin ƙaddararki, wadda baki isa ki tsallake shi ba. Ta wani ɓangaren kuwa na ɗaura laifin afkuwar hakan kacokam a kaina. Da sauri na buɗe idanu na sauke su akan innata wacce ke magana da ƙyar saboda halin da take ciki. Ga mamaki na, ita ma hawayen ne ke kwaranya daga cikin idanuwanta. Tabbas na ɗaura laifin hakan a kaina. Tun farko ban tsaya na baki ingantacciyar tarbiyya irin ta addinin Islama ba. Na bari kishi ya yi galaba a kaina har na kasa gano cewa duk abin da nake aikatawa illa ne a gare ni da kuma ke ɗin da nake ta ƙoƙarin karewa. Ban san su wane ne ƙawayenki ba, kuma ya tarbiyyarsu take ba. Har sai zuwan mu bal na daɗa tabbatar da hakan. Maimakon na jawo ki a jikina na ɗora ki akan hanyar da ta dace, sai kuma na nisanta kaina daga gare ki a dalilin fushin da nake yi da ke. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Lubabatu, ki yafe mini. Na gaza zamantowa uwa ta gari a gare ki. Cikin kuka na riƙo hannunta, na yafe miki inna, wallahi na yafe miki. Dan Allah ni ma ki yafe mini, wallahi na alƙawarin ba zan kuma aikata ko da kwatankwacin irin haka ba. Sai da ta yi tari ta ce, zan yi farin ciki ƙwarai idan hakan ta kasance. Na kuma yafe miki duniya da lahira. Allah ya miki albarka ya kuma raba ki da jin kunyar duniya da ta lahira. Ina son Bata ƙarasa maganar da take nufin faɗi ba, wani irin tari ya turnuƙe ta, sai dafa ƙirjinta take yi. A'a, rikice na rikice na miƙe ina tambayar ta, "Inna, menene? Sannu sannu, kin ji? Ƙirjinki ne yake miki ciwo? Bari in je na kira likita ya duba ki." Na juya zan fita na ji ta riƙo ni. Na waigo na kalle ta, ta girgiza mini kai. "Likita zan kira, inna," na faɗa cikin kuka. Daɗa damƙe hannuna ta yi gami da girgiza kanta. "Kada na je, kada na je?" na tambaye ta. Kai ta ɗaga min alamar e. "Ya zaki ce haka? Ya zaki ce kada na je, inna? Har yanzu fa tarin bai lafa miki ba." Ban kai ga ƙarasawa ba sai ga Adda Aisha ta shigo, ta tambaye ni abin da ke faruwa, na sanar da ita. Da hanzari ta juya domin kiran likitan da gudu. Jim kaɗan sai ga ta ta dawo da shi, kuma har lokacin inna bata saki hannuna ba, amma dai tarin ya lafa mata, don har bacci ne ya ɗauke ta a ɗan wannan lokacin. Kin gani, kin gani ma Adda, gashi ya lafa har bacci ya ɗauke ta. To jama'a, yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kar da ku manta, ku yi subscribing One Arewa TV, ku yi sharing, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi liking. Na gode.
Alhaji, ya na ga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, sana'a wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi, a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matan talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabanki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta raga-ragage.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana, kaka.
Zuciyar ta mutu.